Sharrin Zarmalulu, G-Fresh ya yi wa Sadiya Haruna kan mai uwa da wabi. Rikicin Ɗan Bello da Warkar ya hargutsa TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material ya yi wani sabon bidiyo inda ya yi wa Sadiya Haruna kan mai uwa da wabi, amma a baɗinance. Lalle G-Fresh ya yi alawadai da abun da Sadiya Haruna ta yi masa, inda ya ce ta so ta ga bayansa, amma kuma kawai ya fi ƙarfinta ne. Lalle Allah ya kuɓutar da shi a yadda ya faɗa, inda ya ce an so a ɓata masa suna Zarmalulun Garba waye mutuwa ya dawo, amma kuma bayan an yi waƙan sai Garba ya yi rawa, sannan kuma mawaƙan da suka yi su ma suka sanu a idon duniya. Wanda hakan ne G-Fresh ya tabbatar da cewa lalle yana da masoya, kuma babu wanda ya isa ya durƙusar da shi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon.
A duk duniyar social media ta arewacin Najeriya da duk duniyar yaren Hausa, ba a taba wanda ake so a ga an bata masa suna ba, an rugurguza shi, an lalata masa kariya, an hana masa hanyar samun kuɗi irina ba, da ɗaukaka da ƙarfin ɗaukaka. To ni kuma garin a ɓata mini suna sai a ƙara mini suna, ana ƙara mini ƙarfi. Garin a ɓata ni an shigo da abubuwa da yawa. Eh mana, kusan cewar mutum in ɗan baiwa ne shi, ɗan baiwa ne shi. Yauwa, a garin a ɓata mini suna ni fa kawai sai ga an ƙara gyara mini suna. An ce Zarmalulin Garba baya tashi. Maimakon a ɓata wa Garba suna, sai Garba ya ƙara suna. Sai mawaƙan TikTok suka fara "Zarmalulin Garba, eh, zarmalulin, zarmalulin." Sai ya Garba ya haurawa. Da Garba ya haurawa, sai su mawaƙan da suka yi waƙar Zarmalulin Garban su ma suka samu ɗaukaka. Me faru? Me faru? To bari in gaya muku ainihin sirrin da ya sa ni ko an ko gaba ɗaya mutanen TikTok ne za su taru don su ɓata mini suna. Bari in gaya muku abin da za ku riƙe. Yauwa, abin da za ku riƙe wanda shine zai zama dafa'i, zai zama irin key to every success. Because ni yanzu tallika ma da inda ake son a gayyace ni ma da garuruwan da ake son in je ma sun ishe ni. Kuɗi kawai ake ta turowa, kuɗi suna taka. Me faru? To sirrin shine riƙon amana, faɗar gaskiya a ma'amalar yau da gobe, yin riƙon amana da gaskiya da gaskiya, wala a harkar soyayya, wala a harkar ko me zan yi, ba ruwana ni dai in na gaya maka iya gaskiya ta, na gaya maka iya gaskiya ta. A harkar auratayya ina da riƙon amana da riƙe gaskiya da riƙe magana ɗaya. I stick to my words. So wannan shine ainihin dalilin da ya sa ba a iya cin mini. Wannan shine dalilin da ya sa ba a iya cin mini fa. To saboda haka take note, so kuma da 'yan addu'o'i na azakar wanda kada ku yi wasa da su. Amma ba kada ka je kuma kana addu'o'i amma kuma baka da mu'amala mai kyau. Yauwa, dan ita addu'a tana sa abu ya tsaya ya tafi seti ne. Yauwa, ana ta hayya hayya he he he, gani na yake da shugaban kasa haka ce mai faru. An ce Zarmalulin Garba, an zata Zarmalulin Garba ya wargaje. He ga Zarmalulin Garba da shugaban kasa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Ɗan Bello da Warkal ya hargitsa TikTok baki ɗaya. Rikicin Ɗan Bello da Warkal dai ya hargutsa jama'a a TikTok kan inda ake ta fafutukan neman 'yanci na zanga-zanga. Duk dai neman zanga-zanga ko kuma mu ce neman 'yanci shine abun da ya jawo wannan rikici. Ɗan Bello da ya bankaɗo asirin shugaba Tinubu, inda ya yi ƙirarin cewa akwai gidajen mai da kuma matatun mai da shi Tinubu yake juyawa, wanda hakan ne yasa baya son ya samu kishiya a ƙasar Najeriya, shi yasa baya son Dangote. Wanda da sauran wasu abubuwa da Ɗan Bello ya bankaɗo, amma shi kuma Aminu Warkal da ya fito ya caccaki wannan bawan Allah Ɗan Bello kan cewa abin da Ɗan Bello ya yi ba sahihin bayani ba ne, wanda hakan ne ya jawo rikici a TikTok. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To ni ma ga sako na zuwa ga Dan Bello. Da na ga ya fito da wani bidiyo wanda yake nuna cewa Mai girma Bola Ahmed Tinubu shine mamallakin kamfanin Oando. An mallake shi da kamfanin Agip wanda aka yi cinikin nan a 2011. Tinubu ya mallaki wannan gurin, kuma abin ne yake nuna cewa duk wani tallafi mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ke bawa kamfanin shi ne, shi ke tace man fetur, shi ke dakon shi ɗauka a kai shi Malta, daga Malta kuma a da shi Najeriya. Kaga min shi ke subsidizing din kanshi. So yaushe aka fara subsidizing din kanshi? Kowa ya san cewa dai tun daga 2014 abin da ya tafi har 99, mai girma Bola Ahmed Tinubu ya jam'iyyar PDP, kuma bai taɓa yin ta ba, kuma ba shiri suke ba. So mun yadda cewa daga 2015 downward har zuwa 2023 ɗin nan, magana yake shekara nawa? Shekaru 9 kenan. Mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ake bawa kuɗin subsidy ko, tunda kamfanin sa ake ɗauka ake kai a Malta. To daga 2015 zuwa 99 wa ake bawa wannan kuɗin? Suwa suke wannan kwangilar? Wato idan 'yan Najeriya ba ku yadda an daina zige ko ana gaya muku magana banza da ta ba, to kullum za a dinga kai ku ana baro ku da sam labarin kanzan kurege.
Jama'a, assalamu alaikum. A dangane da bayanan da na ga ɗan uwana abokina Warkar yayi, hakika ina da shawara kuma ina da ta cewa. Ban so na ƙara yin magana akwai kusan dangane da abubuwa irin waɗannan ba, amma so da yawa in kana da kishi na abin da yake faruwa, wani abun kamar dole ake ma sai ka ji ba za ka iya haƙuri ba sai ka yi magana. Warkar, da kai da sauran ire-ire na sa'annina da muke participating a social media, mu tsaya mu kalli wannan saƙon da zan faɗa, ka a damu daga wani ɓangare nake. Wannan abubuwan da ɗan Bello ya ɗauko yake yi a wa'annan lokutan, abubuwa ne waɗanda akwai abin mamaki a ga matashi irina irinka ya zo yana suka ɗan Bello, ya neman martani. Domin ɗan Bello a daidai wannan gaɓar mutum ne da za mu taya shi yayata wannan abin da ya binciko, wanda mu ba mu binciken mu bai iya kaiwa kansu ba. Aka samu wani daga cikin mu ya binciko saboda watakila iliminsa ya kai ya gano wannan abubuwan ko kuma a ɓangaren yake. Ba ni ne ya kamata in zo in ƙaryata ɗan Bello ba, wa'anda ya tuhuma su ya kamata su zo su ƙaryata shi, mu ji kuma da wani dalili suka zo. Idan dalilin su ya fi nashi ƙarfi, muna ji za mu gane, kuma za mu fito mu ga ɗan Bello ya yi kuskure. Amma a daidai lokacin da ɗan Bello yake bankaɗo abubuwan da kai da ka gansu da ka ji su ka kalli me yake faruwa a Najeriya, bai ma yi kama da ƙarya ba. Amma a ce iri na irin Warkal mu ne za mu zo muna bewa wa'annan mutanen kariya, abin kunya ne, abin mamaki ne. Na sani Warkal kana da sana'a, baka jiran a baka 50,000, kai ma za ka iya bada ita, haka nake ma zato. Amma duk wanda ya kalli bidiyon da kake yi dan kaiwa ɗan Bello martani ya san ƙoƙarin burge jagororin ka na siyasa. A ƙoƙarin burge wa'annan jagororin na siyasa, ka juyawa buƙatun talaka wanda kake tare da shi. Wataƙila ma ana zuwa maula ƙofar gidanka, wataƙila kana ganin wanda yake kwana da yunwa kafin Tinubu ya gani, dan shi yayi nesa da shi. Wannan abin abin mamaki ne. Wannan abin da ɗan Bello ya ɗauko, kamata yayi mu zo mu haɗu mu yayata wannan abin domin a zo a ba mu amsa, a ba mu bahasin da yake nuna cewa wai abin nan da yake faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne, wanda dukkanmu da mu da duk wani talaka ya san wannan abin yayi kama da gaskiya. A nan ma nake kira ga sarakunan arewa, dattijan arewa da malaman arewa cewa ya kamata a irin wannan gabar a ringa jin muryoyinsu domin su tursasa wa sanatocinmu da 'yan majalisunmu su binciki waɗannan abubuwan da wani ɗan ƙasa ya binciko, domin malamai su nuna cewa mu muke cewa a zaɓe ku. In dai har wannan abin da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne, shi yake faruwa, ashe zaton da muke muku ba haka ba ne, ashe ku mutanen banza ne, ashe ku azzalumai ne muke baku kariya, ashe ku barayi ne. A nan ya kamata a ringa jin muryoyin malamanmu suna shigowa cikin lamuranmu. Ina maimaitawa, idan har ba za a ji muryar malami a lokacin da talaka yake cikin masifa ba, in talaka zai ɗau mataki, a ce a lokacin za a ji muryar malami yana hanawa, tare da cewa abin da malamin yake faɗi gaskiya ne, talaka ba zai fahimce shi ba. Ya kamata a ji muryarka a lokacin da ake mari na, ba a lokacin da zan rama mari ba. Wannan ba za mu fasa faɗa wa malamai wannan shawarar ba, zai kuma dawo musu da kima da darajar da suka rasa wataƙila dan ba a fahimce su ba. Ba za a taɓa kuma fahimtar su ba in har ba za a ji muryoyinsu. Ya ɗan Bello zai zo ya bankaɗo wannan abun, amma har yanzu ba mu ji malami ɗaya da in huɗu ba akan abin nan ya yake.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa sharrin Zarmalulu G-Fresh ya yi wa Sadiya Haruna kan mai uwa da wabi, inda ya mata wankin babban bargo amma a sakayanci. G-Fresh dai ya nuna duk da matsi da kuma munafurci da Sadiya Haruna ta yi masa, hakan bai hana shi ci gaba ba, sai ma ƙara sanuwa da yake a idon duniya. Kana kuma kun ji cewa rikicin ɗan Bello fa da Warkal ya hargitsa TikTok baki ɗaya, inda a halin yanzu jama'a da dama suke ta rikici akan wannan lamari. Lalle har su Abu Safiya kun gani sun shiga wannan rikici inda ake ta hayya hayya. To da fatan dai Allah ya ƙara rufa mana asiri, sannan kuma duk masoyan ɗan Bello da kuma masoyan Aminu Warkal da ma masoyan Abu Safiya sai ku yi haƙuri domin haka rayuwar ta gada. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.